Saboda ni ba damuwa ta bace rukon da suka min, na san duk bala'i ba za a karni ba, amma Khalifa ya zo ya amsan mana wannan kayan kan mi asara ai bi babu. Ga duka ga rashin kaya. To Khalifa kuma tunda ya ji alamun an yi carab da ni, Khalifa ya yi ta kanshi, ban ƙara ganin shi ba. Allah ya taimake ni da na kurma ihu, babanmu ya zo. Babanmu ya ce su cika ni in je in yi sallah in tafi hadda, in na dawo ma duk abin da za a yi a yi. To daga ƙarshe dai babanmu shi ya fitar da ni a wannan masifa. Tun daga nan kuma ban ƙara zuwa wannan shago ɗiban kaya ba. Hasali ma ko aike na aka sai in ce dan Allah a taimaka min a nemi wani, ni gaba ɗaya shagon gidan namu ma na tsane shi. Yau kuma ku zo tafi nake muku da labarin ganima da muke shiga shagon babanmu mu ɗiba an rana ɗaya. Aka ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tan ne ta mai kaya. To yau bari in baku labarin sanda muna yara. Mu dama a ka'ida duk gidan da zamu yi rayuwa sai babanmu ya sai gidan ya kasance akwai provision a ƙofar gida. Babanmu ya zuba kaya, kuma provision ɗin nan zai zama akwai ƙofar da yake ta cikin gida. Idan su mamanmu suna son abu, sai dai su buga a miƙo musu ta cikin gida, ba sai an fita an zagaya ba. To wannan ƙofa da Ubangiji ya sa yake ta cikin gida shine muka je muka nemo key ɗin shi. Da muka nemo key ɗin shi, dama ni ce na shiga na fita ɗakin babanmu, na je na samo wannan key ɗin. Kullun da asuba, dama da asuba ake tashin mu muna tafiya haddan asuba. Bayan su babanmu sun fito sallah, sai a tashe mu sallah mu kama hanyar makaranta. Sai nake cewa mamanmu, na dawo can na canza tsari, na cewa mamanmu duk in babanmu ya tafi masallaci ta tashe ni in je in yi sallah, saboda ban gama hadda na ba, ina so in haddace. Maman bata sa komai a ranta ba, za ta tashe ni. Ni kuma in ta tashe ni in ce ba zan shiga ban ɗakin cikin ɗaki in yi alwala ba, sai dai in je bakin famfo a waje. Bakin famfon nan yana jikin ƙofar shagon nan na wannan cikin gidan nan. To cikin wannan ikon Allah, ranan an tashe mu, to dama sai na samu a cikin gang ɗin nawa akwai mai tsare min bakin ƙofa, in sun ji motsi su min alama. Ranan na ce Khalifa ya tashi ya tsare min bakin ƙofa. Khalifa yana zaune yana tsare min, ni kuma na shiga na dira. Dama akwai freezer a bakin ƙofa, sai na dira na hau zan dirka cikin shagon in ɗibo mana ganiman musu lollipop ne, su biskit kala kala, sannan in haɗo mana da madara da Milo wanda za mu haɗe su guri ɗaya mu gauraya, muna tafiya muna zazzagawa a tafin hannu muna tanda. To shikenan, ranan na je ni sai da na gama ɗibo da ganima, sai na tuna za mu yi albidi na 'yar ajinmu. Na buɗe ma'ajiyin kuɗin su, na ɗauko ₦150 ɗita, na haɗo da wannan kaya ganima wanda za mu kai gurin albidi. Na hayo kan firij kawai, kafin in dirka cikin gida sai na ga haske ya haske min idona. Sai na manta ta cikin gida ma akwai wuta, tunani na yanzu ne aka kawo wannan wutan NEPA. Ina dubawa, kafin in ƙara wani motsi na ji hannu sun fushi da riƙe da ni gam. To ban sani ba zuwa aka yi aka faɗa wa yayyina ina wannan aika aikar, koko su ne suka fahimta, ban sani ba. Da na tashi ina ɗagowa na ga yaya Musa, yaya baban gida, yaya baba, yaya Abba, Alhaji mai rabo, Abbati, mutum shida dai tsaye a kaina suna jira su gani ya zan yi. Na kalli fuskar kowa na ga babu imani, babu sassauci a jikin fuskar su, babu halin in yi rantsa-rantse tun daga kaya na rijib a hannuna na ɗibo su. Ina dubawa, na duba fuskan kowanne a cikin su in kalli wanda zai dan mun sassauci, sai na hango yaya baban gida. Na ce mai, "Yaya baban gida, wallahi ban." To a lokacin da suka kama ni, maimakon in yi shiru, a'a, buri na wannan hajar tamu da muka ɗibo, wannan ganimar da muka samo, ina ta "Khalifa, ka zo ka amsan mana kayan mu," saboda ni ba damuwa ta bace rukon da suka min, na san duk bala'i ba za a karni ba, amma Khalifa ya zo ya amsan mana wannan kayan kan mi asara ai bi babu. Ga duka ga rashin kaya. To Khalifa kuma tunda ya ji alamun an yi carab da ni, Khalifa ya yi ta kanshi, ban ƙara ganin shi ba. Allah ya taimake ni da na kurma ihu, babanmu ya zo. Babanmu ya ce su cika ni in je in yi sallah in tafi hadda, in na dawo ma duk abin da za a yi a yi. To daga ƙarshe dai babanmu shi ya fitar da ni a wannan masifa. Tun daga nan kuma ban ƙara zuwa wannan shago ɗiban kaya ba. Hasali ma ko aike na aka sai in ce dan Allah a taimaka min a nemi wani, ni gaba ɗaya shagon gidan namu ma na tsane shi.